1914 ita ce shekarar da Ingilishi suka haɗe ƙasashen Najeriya ta Arewa da Najeriya ta Kudu suka zama dunƙulalliyar ƙasar Najeriya. A shekarar ne kuma yaƙin duniya ya ɓarke. Hakan ya sa aka janye Turawan mulki zuwa filin daga. Al'ummomin Najeriya kuma suka yi amfani da wannan damar domin yi wa mulkin Ingilishi bore. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a Najeriya a shekarar 1914 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a shafinmu na YouTube.
Zafi kunci za ya kada ni, kullum kuka babu magani.
Dan Allah baba, ka bar ni in auri Mudan.
Ko kina da labarin Mudan zai auri Asma'u?
Mudan zai auri Asma'u fa kika ce.
Saboda Asma'u kake ɗaga min murya Mudan, na zage ta tsinanniya karuwa.
Jawa baba kunne, kar ta ƙara ɗauko kafa ta zo cikin gidanmu.
Auren wannan yarinyar wallahi shi da aurenta har abadan.
A haba wallahi, wallahi a nan dai wallahi sai kin haƙura Allah baba.
Enough, enough, mommy, enough. Akwai matsiyaci mai irin ubanki, tun da ubanki ke ba ta mutum. Ku ci ubanta.
Na gaji da ɗora wa kowa damuwata, na shirya yaƙarta da kaina.
Madalla, to ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1914. A ranar 1 ga Janairu, gwamnatin Birtaniya ta haɗe Najeriya ta Arewa da Najeriya ta Kudu. Gwamnan ƙasashen biyu, Sir Frederick Lugard ne ya rattaba hannu kan dokar haɗewar a birnin Legas. Sannan ya shirya ƙwarya-ƙwaryen biki inda soji suka yi fareti kuma ya ƙaddamar da sunan Najeriya a matsayin dunƙulalliyar ƙasa guda, da sabuwar tuta da sabon tambari. Tun dai cikin 1898, gwamnatin Birtaniya ta amince da rahoton kwamitin da ta kira Niger Committee, wanda ya ba da shawarar dunƙule yankunan da ta mallaka a kewayen kogin Niger zuwa ƙasa guda. Don haka, wannan mataki cikar manufar Birtaniya ne. Amma dalilan da suka sa aka dawo da Lugard daga Hong Kong don ya zartar da wannan ƙuduri sun shafi tattalin arziki ne da sauƙin gudanar da mulkin mallaka. Najeriya ta Arewa ba ta samar da kuɗin shiga ga gwamnatin Birtaniya kamar takwararta Najeriya ta Kudu. Saboda rashin gaɓar teku, ga faɗin ƙasa da yawan jama'a, ga kuma ayyukan samar da jirgin ƙasa da yasar koguna domin sufurin ruwa, sai ya zama Najeriya ta Arewa ta dogara da tallafi daga gwamnatin Birtaniya da kuma rance daga gwamnatin Najeriya ta Kudu. Wani abu da ya sa aka hanzarta haɗe ƙasashen biyu kuma shine ƙoƙarin tafiyar da sufurin jirgin ƙasa ƙarƙashin hukuma guda. Manyan sauye-sauyen da aka kawo bayan dunƙule ƙasar sun haɗa da sauya matsayin birnin Legas a hukumance daga Colony of Southern Nigeria ya koma Colony of Nigeria ƙarƙashin kantoma da ke aiki kai tsaye a ofishin gwamna janar. Ita kuma Majalisar Dokoki ta Najeriya sai aka taƙaita huruminta zuwa ga Legas kaɗai, saboda ana ganin ba daidai ba ne mutanen da ke zaune bakin teku su shimfiɗa masarautun musulman arewacin Najeriya da masu haƙar ma'adanan lardin Bauchi dokokin da za su tafiyar da su. An kuma kafa sabuwar majalisar zartarwa wacce ta ƙunshi dukkan manyan jami'an Ingilishi da ke faɗin Najeriya. An kuma ƙirƙiro wata sabuwar majalisar Najeriya wacce take da wakilcin ma'aikatan gwamnati da masu ciniki Turawa da 'yan ƙasa da suka danganci sufurin ruwa, aikin banki, kasuwanci da haƙar ma'adinai. Majalisar za ta riƙa zama aƙalla sau ɗaya a shekara domin baiwa gwamnati shawarwari kan ayyukanta na yau da kullum. Ragowar ƙasar kuma An raba ta gida biyu zuwa lardunan Arewacin Najeriya da lardunan Kudancin Najeriya, kowanne ƙarƙashin mataimakin gwamna, saboda kowane lardi na da dokokinsa da tsarin mulkinsa daban. Mr. A.G. Boyle, CMG, sakataren gwamnatin Najeriya ta Kudu, shi aka naɗa mataimakin gwamna mai kula da lardunan Kudancin Najeriya, yayin da Mr. C.L. Temple, CMG, sakataren gwamnatin Najeriya ta Arewa, ya zama mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewacin Najeriya. To daga batun kafa gwamnati sai kuma aikin jarida. A ranar 10 ga Janairu, wani lauya mai zaman kansa a Legas, Sakitoyi Ajasa, ɗan koren gwamnatin mulkin mallaka, ya buɗe jaridar Nigerian Pioneer. Wannan jarida an kafa ta ne da tallafin sabon gwamna Lugard domin dakushe kaifin jaridu 'yan gwagwarmaya masu adawa da gwamnati. Saboda ƙarfin jarin da aka zuba mata, wannan jarida ta Nigerian Pioneer ta zama ta farko a tarihin Najeriya da take da ma'aikata masu riƙe ɓangarori daban-daban. Kafin ita, mawallafan jaridu su ne sukan yi aikin komai da ruwanka, kama daga rahoto, tace rahotannin, ɗab'i da kuma kasuwancin jarida. Amma a Nigerian Pioneer, Sakitoyi Ajasa ya ajiye aikinsa na lauya, ya zama editan gudanarwa, sannan ya ɗauki ma'aikata daban-daban da suka haɗa da masu rahoto, masu ɗaukar hoto, masu sarrafa na'urar ɗab'i, editoci da kuma manajojin kasuwanci. Jaridar tana fitowa mako-mako, inda a kowane mako akan wallafa kwafi 1,500. Jaridar ta duƙufa kan aikinta na kare gwamnati daga sukan da ake mata a shafukan jaridu, musamman ma The Weekly Record. A yayin da gwamnati ke kitsa yadda za ta dankwafe aikin jarida, su kuma mutanen Bassa Nge da ke Takete a yankin Dekina, wato cikin jihar Kogi a yanzu, tarzoma suka tada a cikin watan Janairu saboda ƙin biyan haraji. Lokacin da baturen mulki ya je karɓar haraji, sai ya tarar da ɗumbin mutane ɗauke da kwari da baka suna barazanar kashe shi. Nan take ya yi wuf ya samu ya afka cikin wani ɗaki ya buɗe musu wuta da bindigarsa, sai dai maimakon su watse sai suka cinna wa ɗakin wuta. Da ƙyar da jiɓin goshi baturen mulki ya samu ya arce, jama'a suka bi shi da gudu har suka ji masa rauni, amma dai ya tsira da ransa. Wannan ya sa gwamnati ta tura soji Takete, inda suka yi ta ƙona ƙauyukan yankin, in banda waɗanda suka sa farar tuta da ke nuna alamar saranda da amincewar biyan haraji. Bayan da ƙura ta lafa kuma, sai aka ɗauke hedikwatar gundumar daga Takete aka mayar da ita Boloko. A cikin watan Janairun ne dai tsohon sarkin Benin, Oba Ovonramwen, wanda Turawa suka tuɓe shi tun shekarar 1897, lokacin da dakarun Birtaniya suka rusa daularsa, ya rasu. Don haka, a watan Yuli aka naɗa ɗansa Oba Eweka na biyu ya gaje shi bisa sharaɗin yin mubaya'a ga mulkin Ingilishi. A ranar 6 ga Fabrairu aka tura rundunar soji su ladabtar da ƙabilar Sankwala da ke kan iyakar Najeriya da Kamaru, waɗanda suka kai farmaki kan jami'an gwamnati da ke aikin fitar da iyaka. Sai da aka fafata har zuwa 16 ga Maris suka yi saranda bayan an kashe musu mayaƙa 69. Daga nan gwamnati ta ɗora musu ƙa'idar sallama dukkan bindigoginsu da gina hanyoyi da wurin saukar Turawan mulki da kuma biyan tara tsawon shekaru 2. A cikin watan Maris, rikici ya ɓarke a tsakanin garuruwa masu maƙwabtaka da juna a Obubra da ke lardin Calabar, aka tura dakaru suka kwantar da tarzomar.
Watan Maris ɗin dai, mutanen garin Oye da ke yankin Udi suka buɗe wa masu aikin safiyo wuta. Nan da nan aka tura musu soji suka kwashe makonni 2 suna arangama. A nan soji suka kashe mutane 30. Daga watan Maris zuwa Afrilu aka kai farmakin ladabtarwa kan arnan Vere da Lala da ke gundumar Yungur a lardin Yola sakamakon kashe mai garinsu da mabiyansa 17, sannan suka kai hari kan sansanin soji da ke Firambi. A lokacin farmakin an kashe arna fiye da 200, yayin da su kuma suka kashe soji uku da kuma arna 50 masu goyon bayan gwamnati. A cikin watan Mayu aka buɗe yankin haƙar ma'adinai da aka rufe tun Nuwamban 1912 domin gudanar da aikin safiyo. Sai dai bayan ɓarkewar yaƙin duniya a watan Agusta an sake rufewa bayan da aka janye Turawa zuwa filin daga. A cikin watan Mayun dai aka rufe makarantar firamare ta gidan Ɗan Hausa da ke Nasarawa, Kano, inda aka rarraba ɗaliban zuwa makarantun firamare na Sokoto, Katsina, Bida da Zaria, yayin da ragowar aka mayar da su makarantar firamare ta cikin birnin Kano. A cikin watan Satumba aka fara sabon ginin makarantar a cikin birni wanda zai ɗauki ɗalibai 240. Masarautar Kano ita ce ta ɗauki nauyin wannan aikin. A watan Mayu, mutanen Katakwe da ke ƙuryar kudu maso yammacin lardin Bauchi suka kai farmaki kan sojin da ke sintiri a yankin. Dama dai sun yi ƙaurin suna kan rashin biyayya ga gwamnati, don haka aka ladabtar da su, aka kashe mutane 17. A watan Yuni, hatsaniya ta ɓarke tsakanin 'yan sanda da mutanen gundumar Mumuye da ke lardin Muri, sakamakon haka aka kashe Mumuye biyar. A watan Yunin kuma a yankin Dukawa na masarautar Yawuri a lardin Kwantagora aka buɗe wa baturen mulki wato ADO da dagaci wuta saboda sun je kama wasu masu laifi biyu, sakamakon haka aka kashe mutanen garin biyar. A watan Yunin dai, ƙabilar kudancin Haraba na yankin Munci a lardin Muri suka kai farmaki kan 'yan sandan da aka tura su kamo wasu jagorori shida. Aƙalla mutane 20 aka kashe a wannan farmaki. A watannin Yuni da Yuli aka tura dakaru zuwa ƙabilar Mada da ke gundumar Lafiya a lardin Nasarawa domin tilasta ƙauyukan Mama guda shida da na Mada guda 20 su biya haraji. An kashe mutane biyar sannan aka jikkata guda biyu. A ranar 1 ga Yuli aka buɗe layin jirgin ƙasa mai tsawon mil 31 da ya tashi daga Jingir zuwa Jos. A Satumba kuma aka buɗe ƙarashin mil 10 zuwa Bukuru, abin da ya kammala layin zuwa tsawon mil 141. An kammala aikin a kan farashin fan 145,754, kuma an biya ne daga lalitar lardunan Arewacin Najeriya.
Yuli wani rikici ya ɓarke a Abeokuta, yankin da ke cin gashin kansa a ƙarƙashin mulkin mallakar Ingilishi, sakamakon yarjejeniyar da suka ƙulla a shekarar 1893. Gwamnatin Abeokuta ta sa a kama wani tsoho mai shekaru 90, shugaban ɓangaren Ijemo mai suna Sobiyi Follade, saboda ya ƙi amincewa ya sa mutanensa su shiga aikin tilas na gyaran hanya. Ya kuma yi haka ne don ya nuna cewa baya ƙarƙashin ikon Alake na Egba. Don haka Alake ya tura 'yan sanda su kamo shi, amma sai Follade ya turje. 'Yan sanda suka kamo shi da ƙarfi suka tasa ƙeyarsa har gaban kotu. Sakataren gwamnatin Egba Edun da wakilin gwamnatin mulkin mallaka P.V. Young suka kwantar da shi a cikin rana, suka zane shi, sannan suka ɗaure shi a jikin bishiya har ya kwana. Washe gari kuma aka tuhumi Follade da ɗan uwansa Odebiyi da laifin cin zarafin jami'an 'yan sanda. Aka yanke masa hukuncin tarar fan 2 kowannensu ko ɗaurin shekaru 2. Sannan kuma aka samu Follade da ƙarin laifi na saɓa dokar aikin gayya. Nan ma aka ba shi zaɓin tara ko ɗauri. Ganin yadda aka wulaƙanta shi, sai Follade ya zaɓi ɗaurin. Da labari ya yaɗu cewa an ɗaure Follade ɗan shekaru 90, sai duk rukunin masu adawa da Alake a cikin al'ummar Egba suka shiga suka kan wannan lamari da suka kira rashin adalci. Cikin rashin sa'a, kwanaki kaɗan a kurkuku, sai Follade ya rasu. Don haka suka shiga zanga-zangar neman a sauke Edun, sakataren gudanarwa na gwamnatin haɗaka ta Egba, ko kuma Alake ya sauka daga muƙaminsa. Hakan ya sa Alake ya roƙi gwamnati ta kai masa ɗauki ta kama manyan hakimansa, ciki har da Oluwo. A ranar 5 ga Agusta, hatsaniya ta ɓarke a Abeokuta da ƙauyukanta. Aka yi kwana 3 ana fafatawa. Alake da dakarunsa suka kasa kwantar da tarzoma. Alake ya sake neman gwamnati ta shiga maganar. Nan take, Lugard ya ga wannan dama ce za ta sa mulkin Abeokuta ya koma hannun gwamnatin kacokan. Hakan zai sa Egba su yi asarar ikon da suke da shi na karɓar haraji kan dukkan kayan cinikin da ya ratsa ta yankinsu, ciki kuwa har da jirgin ƙasa. Don haka ya gindaya sharaɗin ba zai tura soji ba sai an warware yarjejeniyar 1893. Egba sun miƙa wuya ga gwamnatin mulkin mallaka. Alake ya amince, washe gari aka tura dakaru ƙarƙashin kwamishina D.E. Wilson. Ranar 8 ga Agusta, Wilson ya jagoranci tawaga zuwa unguwar Ejimo da ke Abeokuta domin kama wasu masu tada ƙayar baya guda 20. Sai dai basaraken yankin Oluwo ya zaci Wilson zai zo tattaunawar sulhu ne. Lokacin da Wilson ya isa da soji, sai ya tarar da kimanin mutane 1,500 suna jiransa, salin alin babu wani makami da zummar tattaunawa. Sai Wilson ya umarce su su danƙa masa jagororinsu, amma suka ƙi. Ai kuwa sai ya ba da umarni aka goce wuta. Nan take wuri ya yamutse, cikin ƙanƙanin lokaci an kashe Oluwo da biyu daga cikin matansa da sarakuna shida da kuma magoya baya 27. Wilson ya umarci dakarunsa suka kutsa kai gidan Oluwo, suka buɗe musu wuta, suka yi wa mata da ƙananan yara kisan kiyashi. Da ƙura ta lafa, sai ya sa aka haƙa wawa keken rami aka binne su gaba ɗaya. Wannan ma karya irli ne ga Oluwo, domin a matsayinsa na ɗan ƙungiyar asiri ta Ogboni, akwai biki na musamman da ya kamata a yi masa kafin binne shi. Kwamishina Young ya tuhumi wasu 'yan boko da ke Legas guda biyu, Anthony Green, Soyemi Alder, da laifin tada tarzomar. Aka kama su, aka zane su, aka rusa gidajensu, sannan kotu ta yanke musu hukuncin ɗaurin shekara guda-guda a gidan yari. A cikin watan Satumba, P.V. Young, kwamishina kuma sakataren gwamnatin Najeriya, ya kira taron gaggawa a fadar Alake domin ƙulla sabuwar yarjejeniya da Egba United Government domin kawo ƙarshen 'yancin kan Abeokuta da garuruwan da ke ƙarƙashinta. Sakamakon kisan kiyashin Ijemo, Egba suka zamo ɓangaren ƙasar Najeriya, yayin da gwamnatinsu mai cin gashin kanta ta zama ƙaramar hukuma ƙarƙashin mulkin Ingilishi. Duk da haka, Turawan mishan irin su Church Missionary Society da Anti-Slavery and Aborigines Protection Society sun matsa gwamnatin mulkin mallaka akan ta yi bincike kan kisan kiyashin da aka yi a Ijimo. Da jan ƙafa, gwamnati ta kafa kwamitin binciken, amma bata wallafa sakamakonsa ba.
A ranar 4 ga watan Agusta, Birtaniya ta tsunduma cikin yaƙin duniya. Nan da nan, Turawa, ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa suka yi ta kai kansu cibiyoyin balantiya domin karɓar horon aikin soja, yayin da 'yan ƙasa, musamman mazauna manyan biranen bakin teku, suka sadaukar da kansu a matsayin constable na musamman domin taimakawa 'yan sanda. Daga nan aka fara shirye-shiryen kare tashar jiragen ruwa ta Legas da kuma kwasar tawagar sojan Najeriya zuwa ga rundunar haɗaka ƙarƙashin Janar Dobel, wacce zuwa ƙarshen Satumba ta kai hari Duwala, babban birnin ƙasar Kamaru da ke ƙarƙashin mulkin mallakar Jamus. Rundunar Najeriya ta ƙunshi hafsoshi Turawa 65 da baƙaƙen fata 1,260. Tare da su kuma akwai fararen hula jami'an gwamnati 'yan sa-kai guda 79 masu aikin jirgin ƙasa da sauran buƙatun yaƙi da kuma masu zaman kansu 12. Akwai kuma rundunar sojin ruwa da ta ƙunshi hafsoshi 40 da soji 250 da jiragen ruwa 18 waɗanda aka ƙara inganta su domin su iya ɗaukar bindigu masu nauyi. Wannan aikin an yi shi ne a ma'aikatar sufurin ruwa ta Najeriya. Da waɗannan soja na Najeriya aka yi nasarar ƙwace Duwala da Buea, manyan biranen mulki da kasuwanci na Kamaru, da kuma ƙwace layukan jirgin ƙasa guda biyu wanda kowannensu ya kai tsawon mil 100 da suka tashi daga Duwala zuwa arewa da gabas. Najeriya ta kuma kafa rundunar haɗaka tsakaninta da Faranshi a kan iyakokinta da Kamaru. A cikin Agusta rundunar ta ƙunshi hafsoshi 92 Turawa, tare da kuratan soja baƙaƙen fata 2,040 da kuma farar hula 100 daga gwamnati da 'yan kasuwa da masu haƙar ma'adinai 'yan sa-kai. Zuwa Disamba an kashe wa rundunonin nan fan 136,000, wanda fan 82,000 daga ciki aka biya daga kasafin kuɗin Najeriya. An raba rundunar gida uku, ta farko na Maiduguri a arewa, ta biyu na Yola kan kogin Benue, ta uku kuma na Ikom a Cross River. Sannan ana tuna ƙananan rundunoni su fafata da abokan gaba a tsakanin waɗannan rundunonin. Rundunar Maiduguri ta kai wa Jamusawa hari a tsaunin Mora, rundunar Yola kuma ta kai farmaki Garwa, inda da fari ta haɗu da rashin nasara. Rundunar Ikom kuma ta fafata da Jamus a Nsanakan, inda suka tarar Jamusawa sun fi su yawa, amma duk da haka su suka samu nasara. Duk waɗannan hararen an kai su ne cikin Satumba. A masarautun arewacin Najeriya, babu wani tashin hankali da aka shiga, kuma mutane sun nuna cikakkiyar goyon baya da biyayya ga gwamnatin mulkin mallaka. Amma arnan arewa da kuma mafi yawan yankunan kudu sun yi ta yin bore sakamakon rahotannin da suka samu cewa wai Ingilishi na shirin barin ƙasar, da kuma jita-jitar da Jamusawa ke yaɗawa cewa wai suna samun nasara kan Birtaniya a nahiyar Turai. Don haka aka yi ta tura 'yan sanda suna kwantar da tarzoma. Amma 'yan bokon kudancin Najeriya sun nuna cikakkiyar goyon baya ga Birtaniya tare da ƙyama ga Jamus. Sarakunan Arewa sun ba da gudunmawar fan 38,000 daga baitulmalinsu, baya ga gudunmawar da suka bayar daga aljihunsu, inda suka yi koyi da sarkin musulmi wanda ya ba da kyautar fan 1,000 daga aljihunsa. Sun kuma ba da tallafin abinci da 'yan dako a inda ake buƙata. Su ma 'yan bokon kudu sun ba da gudunmawar kuɗi. Fiye da fursunan yaƙi 400 Jamusawa da aka kamo daga Duwala aka ajiye su a Ibadan da sauran wurare kafin samun jiragen ruwan da za a kai su Ingila. Haka kuma an ƙyale kamfanonin Jamus da ke Najeriya su ci gaba da kasuwancinsu bisa sharaɗin ba za su aika da kuɗi gida ko su yi safara da Jamus ba. Amma lokacin da ta bayyana cewa suna yunƙurin haddasa rikici, duk su ma sai aka yanke hukuncin tasa ƙeyarsu daga Najeriya. Zuwa ƙarshen shekarar an fitar da maza 768 da mata 33 da yara 8 zuwa Ingila, ciki har da waɗanda aka kamo su daga Kamaru. A cikin watan Agusta, lokacin da yaƙi ya ɓarke, an umarci 'yan sanda su taya ragowar sojan da suka rage aiki, kuma tsawon watanni da dama 'yan sandan na ta aikin kwantar da tarzoma a wurare da dama da aka samu bore, musamman ma a lardin Owerri. Gundumomin da abin ya fi shafa sun haɗa da Aba, Opobo, Ogoni, Okigwe, Orlu, Owerri da Bende. A garuruwa uku na farko Sai da aka ɗauki matakan ladabtar da su. A watan Agusta, bayan ɓarkewar yaƙi, aka dakatar da aikin railway na gabashin Najeriya, amma an ci gaba da ɓangarensa da ya tashi daga Port Harcourt zuwa cibiyar haƙar kwal mai nisan mil 150. A ranar 17 ga Satumba, a garin Oka da ke lardin Onitsha, ƙauyawan Achina da Arikpo suka afkawa soji, nan aka yi ta fafatawa har zuwa 24 ga wata, inda aka kashe musu mutane 36. A watan Oktoba mutanen Akebi da ke yankin Udi suka kashe Hausawa 'yan kasuwa 16, aka tura soji 200 suka kamo waɗanda suka yi kisan tare da ladabtar da mutanen garin. A Oktoba, jama'ar garin Kwale suka kashe mutane 41, cikinsu akwai akawun kotu guda biyu, masinjojin kotu guda biyar, da Hausawa 'yan kasuwa 17. Da aka tura soji da 'yan sanda sun sha ɗauki ba daɗi har zuwa ƙarshen watan, inda suka yi nasarar kama waɗanda suka yi kisan. Daga nan aka gurfanar da su gaban kotu ta yankewa mutane 42 daga cikinsu hukuncin kisa. Duk waɗannan tashe-tashen hankulan ba sa rasa nasaba da jita-jitar da 'yan kasuwar Jamus ke yaɗawa, amma daga baya dai aka kore su daga Najeriya. A Oktoba aka tura soji da 'yan sanda gundumomin Kwatan Ƙarfe da ke lardin Niger da Umaisha da ke lardin Nasarawa domin kwantar da tarzomar da ta ɓarke tsakanin ƙabilar Bassa, saboda a fahimtarsu baki ɗayan jami'an Ingilishi sun tafi yaƙi, kuma Jamus ta yi nasarar kashe su, don haka suka ga dama ta samu da za su kai hari kan maƙwabtansu. An kashe Bassa 34, yayin da su kuma suka kashe ɗan Kwatan Ƙarfe guda, suka jikkata ɗan leƙen asirin gwamnati a yankinsu. Bayan da aka yi nasara, gwamnati ta ƙaƙaba wa ƙauye 27 biyan tarar fan 238. A cikin watan Oktoba mata manoma da leburori a Abeokuta sun yi aikin ƙwadago kyauta na niƙa masara domin samar da abinci ga dakarun sojin Birtaniya da ke yaƙi a Kamaru da kuma fursunan Jamus da aka tara a Legas. A watan Oktoba, farin da aka yi fama da shi shekaru 2 a jere ya haddasa yunwa mai tsanani a arewacin Najeriya. Har sai da aka shigo da shinkafa daga Ingila domin tallafa 'yan gudun yunwa. Idan aka samu wanda ya galabaita, sai a kai shi inda ake tara su, a fara ba shi kunu mai ɗumi domin hanjinsa ya warware kafin a ba shi tuwo da miya. 'Yan gudun hijira da dama suka yi ta shigowa Najeriya daga ƙasar Nijar. Wannan yunwa ita ce ake kira gyallare, amma waɗansu na kiranta ƙaƙalabu ko malili. Yunwar ta ta'azzara ne saboda mulkin mallaka ya sa wasu sun watse daga gonakinsu, kuma tsarin haraji na biya da kuɗin silalla ya sa talakawa sun rage noma abinci, sai dai abin da za su sayar su samu kuɗi, irin su auduga da gyaɗa. Baya ga haka, ita gwamnatin mulkin mallaka ba ta da rumbun tallafi kamar yadda sarakuna suke da su kafin zuwan Turawa. A cikin watan Oktoba da Nuwamba aka tura 'yan sanda su kwantar da tarzomar Bassa Nge, wadda suka kai farmaki kan baturen mulkinsu Mr. Cowper da 'yan sanda shida. Aka ɗora a ƙauyuka 12 biyan tarar fan 204. Dalilin tarzomar dai shi ne, wani ɗan kasuwa Bajamushe ne ya gaya musu cewa an yi nasara kan Ingilishi, Da haka nan da wata 3 Jamus za ta karɓe ƙasa. Da haka ya shawarce su kar su biya haraji, kuma Jamus za ta ba su duk abin da suke nema. Maharan dai sun kashe 'yan dakon Mr. Cowper biyu da yaransa biyu, sannan suka raunata 'yan sanda huɗu, suka kori 'yan dako huɗu, su kuma Bassa Nge aka kashe musu mutane 12. Cikin watan Nuwamba aka tura 'yan sanda gundumar Tangale da ke yankin Gombe na lardin Bauchi domin magance wasu arna da suka farwa ƙauyen maƙwabtansu, suka kashe dagaci da mutane 11, suka raunata 12. An kashe maharan 20 tare da jikkata wasu da dama. A lokacin da 'yan sandan suka je, sun kashe ƙarin mutum 9, suka jikkata 7. A watan Disamba ma Bassa Nge sun ƙara tada ƙayar baya ƙarƙashin shugabansu Taru Sa'idu, ɗaya daga cikin shugabannin da Ingilishi suka yi watsi da su bayan tarzoma haraji ta watan Janairu. Rahotanni sun ce wakilin wani kamfanin kasuwanci na Jamus ne ya zuga Sa'idu bayan da aka yi ta yaɗa jita-jita cewa Jamus sun yi nasara kan Ingilishi, don haka lokaci ya yi da za a yi wa gwamnatin mulkin mallaka tawaye. Ɗan kasuwan nan ya ce da Sa'idu, saboda me za ku biya Ingilishi haraji? Mu da muka buɗe muku kantuna, muna ciniki da ku ta hanyar musaya da amfanin gonakinku, amma Ingilishi suna karɓe muku kuɗi ba tare da baku komai ba? Idan Jamus suka iso, za a ba ku duk abin da kuke so ba tare da kun biya haraji ba. Hakan ya sa Taru Sa'idu ya tattara dukkan mazan da ke garinsa a makon farko na Disamba, suka kori jami'an gwamnati, sannan suka afkawa duk wasu masu biyayya gare ta, har suka yi kurarin kashe 'yan sanda. A tsakiyar Disamba, lokacin da mulkin garin ya gagara, sai gwamnati ta tura rundunar haɗakar soji da 'yan sanda domin kamo jagororin zanga-zangar. A nan aka sauke Sa'idu daga sarautarsa, amma sai yamutsin ya koma sabo lokacin da mutane suka ƙi amincewa da sabon sarkin da gwamnati ta naɗa. Da haka, shekarar 1914 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekarar 1915, za ku je da sarakuna uku a lardin Sokoto suka riga mu gidan gaskiya. Waɗannan sarakuna sun haɗa da Sarkin Musulmi, da Sarkin Gwandu, da Sarkin Argungu. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1914? Waɗanne kuka son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji, amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1915.